Idan aka duba za a ga cewar shi amfani da gas ɗin kansa ma sai an yi amfani da shi ta hanyoyin da ya kamata, kamar yadda kowace irin wuta in baka yi amfani da ita ta hanyar da ya kamata ba, a ƙarshe za a iya samun matsala. To amma in aka duba shi kansa gas ɗin, za a ga cewar mafiya yawan lokuta ko kuma mafiya yawan mata ba su ma san ƙa'idar shi kunna shi kansa gas ɗin ba.
Yana da wata ƙa'ida ta musamman?
Yana da ƙa'idodi, tunda babu abin da ake yin shi a zube shi sakaka babu ƙa'idodi na amfani da shi. Wanda a lokutan da za a yi amfani da shi kansa gas ɗin, mutum ba zai je yayi refilling ɗin gas, daga dawowa daga gurin refilling kuma ya ɗora masa wuta ba. Yin hakan yana da matuƙar haɗari, wanda a yawancin lokuta za a ga kuma al'umma suna da wannan ɗabi'ar wurin da ka yi refilling ɗinsa ka dawo za ka zo ka ajiye. To yana buƙatar ka ajiye shi a nan, maimakon ka kunna masa wuta, ka ajiye shi zuwa wasu lokuta na da zai ɗauka gas ɗin ya koma shi ma ya kwanta, sannan ka zo ka kunna masa wuta. Tunda lokacin da kace za ka yi amfani da shi, ka ɗauki misalin kamar kwalban lemon kwalba, ka girgiza ta, ka kuma zo ka ce kana so, ko kuma ka buɗe irin lemon roba ɗin nan, lokacin da ka ɗauko shi ka jijjiga shi, to yana buƙatar ka bar shi ya kwanta ya huce na farko kenan.
Mai gas.
Sannan na biyu kuma mutum ya tabbatar baya leaking. Irin waɗannan robobin nashi, duk lokacin da mutum ya je refilling ya tabbatar an canja masa su, baya leaking. Kaga idan aka samu wannan, an fara bin matakan kariya. Hakanan kuma ita kanta uwar gida, wurin da za ta kunna shi kansa gas ɗin, mafiya yawan mata sukan ɗauko ashana, sannan su zo su fara buɗe knob ɗin na shi burner ɗin, sannan su ƙyatta ashana. Kuma yin hakan kuskure ne, wanda an fi so da farko kafin uwar gida ta ɗauko ta kunna knob ɗin, ta fara ƙyatta tsinken ashanarta a hannu ya kama, sannan ta buɗe knob ɗin, tana buɗewa ta ɗora masa wuta. Wanda idan ba a samu haka ba, ka fara buɗe knob ɗin, shi fa gas ya fara fitowa, yana jiran a sa mishi wuta, sai aka ɗauko tsinken ashanar aka ƙyatta, sai tsautsayi ya sa ashanar sai ta irin mutuwa ɗin nan ko kuma ta karye. Ai uwar gida ba komawa take ta kashe gas ɗin ba, ƙoƙari take ta maza ta zaro wata ashanar wai ta ƙyatta.
ƙara Kunnawa.
To a ɗan wannan lokutan da aka ɓata na kafin ki zaro wata ashanar ki kuma ƙyattawa, shi fa gas ya ci gaba da fita. Kuma kowa ya san gas ba ganin sa ake da ido ba, abu ne wanda sai dai a ji warin sa. Kuma a lokacin da ya fita shi yawo yake a cikin iska, inda in ya fita iska ne. To idan kuma ka ƙyatta ashanar a daidai lokacin, shine zaka ji an ce uwar gida tana ƙyatta ashana, ya pap ya mamaye ta. To already ya riga ya yi yawo a cikin kicin ɗin, musamman ma irin ƙananan kicin ɗin nan wanda yake a takure. To ya riga ya yi yawo a cikin kicin ɗin, tunda ita ta buɗe shi kuma ya riga ya fito. To tana ɗora mai wuta haka zai kama.
Wato a wannan gaɓar yana da matuƙar muhimmanci ma a cewa duk wanda zai amfani da shi ya zamto hancinsa yana iya tantance ƙanshi da wari.
To ai akwai wanda Allah yake halittarsa shi bai iya jin wari, bai iya jin ƙanshi. Wanda kuma idan Allah ya halicci mutum haka, wani bai ma san haka yake ba. Tunda wani duk sanda aka yi abu mai wari ba zai iya ganewa ba, abu mai ƙanshi baya iya ganewa. To amma lokacin da shi gas ɗin ya fita, mai irin wanda yake iya ji zai ji wannan warin shi gas ɗin. To duk sanda ka ji irin wannan, to ba a da buƙatar ka ƙyatta ashana. Ba a da buƙatar ka kunna ƙwan lantarki ko ka kashe. Idan a kunne yake, kar ka kashe. Idan a kashe yake, kar ka kunna. Ba ma ƙwan lantarki ba, ko soket ne a cikin kicin ɗin, duk wani abu da ya danganci wutar lantarki, in dai ana kunna shi ana kashewa, kar ka kunna shi a daidai wannan lokacin. Ka bubbuɗe ƙofa da taga, ka bar iskar waje ta shigo ta fitar da wannan gas ɗin da yayi leaking a cikin wannan kicin ɗin. To in Allah ya yarda in ka buɗe iskar waje ta shigo, to ko ƙyatta ashanar aka yi ba za a samu tashin gobara ba. Amma ma damar ba a yi haka ba, aka kunna wani abu, to shine zaka ji an ce ai ba abin da na yi. Wata ma in Allah ya ta rayu, ita uwar gidan za ta ce ai ita ko ashanar ma bata kunna ba. To amma wataƙila ta manta ta ɗauko wani abu na lantarki ko irin shita ko wani abu haka za ta jona. To ɗan spark ɗin da zai yi na tararratsi na wuta ko yaya, to wuta ce za ta kama.